Muna gida. Shi ke kamar sai
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shin ba shi da mafaɗi? In yana da mafaɗi sai a je a gaya wa na gaba da shi su kwaɓe shi. Amma wannan kalmar su tafi gidansu, ai ba za a yanke a ce aure ya mutu ba. Kalmar tafi gida tana ɗauke da ma'anoni daban-daban. Ni a ƙa'ida da shawara ta, kar ma a tambaye shi saki kake nufi ko ba saki kake nufi, don kar Iblis ya je ingiza shi. Shiru ake. Abin da yake ciki, mutum yakan ce da mai ɗakin tafi gida. In ta tafi gida, a nan ne za ta gane bambanci tsakanin ɗan duma da kabewa. Za ta gane can ɗakinta ne, ita za ta yi shimfiɗa a lokacin da take so, a inda take so. Ta girka abin da take so ta ci, ta kuma ba wanda take so. Ta ma ta koma gidansu, sai inda aka bata aka ce can za ki dinga kwantawa. Sai an gama abinci sannan a bata. To wannan in ta je za ta ƙara bambanci tsakanin zaman gidan miji da gidansu. Wani kuma yana nufin in ta je, to in da iyayen sun ɗauka daidai ake, to za su bincika su ga akwai wani abu daga gurinta yake faruwa, za su gyara. To irin wannan shine tafi gida don a samu bakin zare da za a iya gyarawa. Don haka ba za a ce sakin aure ba ne. Amma dai ya hankali da yawan yin wannan, kar ya kangarar da su ya zama ba sa jin nauyin abun. Kuma a ƙarshe Iblis ya ingiza shi yadda auren zai mutu. A yi haƙuri. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Allah saka da alheri. A malam, wannan tana tambaya ce, malam Allah ni tambaya nake game da sallah. Abin da ya ɗan wuce ce a baya, kafin in san yadda ake bambanta sallah raka'a biyun farko da biyun ba, ni idan na tashi duk Fatiha da sura nake a guda huɗu. To kuma yanzu na san ana rabawa, to ya na bayan